Tama da lamita 93.1 zango na FM Arewa Radio, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Mu Tattauna na yau Laraba. Da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya, cikin amincin Allah. Khadija Abdullahi Yahya nake farin cikin kasancewa tare da ku. Khadija ta taku ta Rasulu. Kuma tare da ni akwai Baba Bash in Bash mai fashin baki.
Eh to ai ni da na ɗauka zaki kara ki ce tare da taku ta Rasulu da naku.
Da naku ufarara. In ji yara.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Khadija, ni dai gata na baya karewa. Yanzu nan Abba Dausa Shara da ɗan adaidaita tsawo ya aje ni a ƙofar gidan Arewa Radio. Muna kan hanya ya ji su Anas mai kayan mota sun kwale mun kira suka ce Allah kai ka lafiya Baba Bashi in bashi, ka gaida Khadija Abdullahi ya ta Rasul. Dan adaidaita ya wobe ya juyo yana tuka babur yana kallo na, nace a kalli gaban ka kar aje a isa kiyar da ba ruwa.
Da o gama?
Kware ya zo na ɗauko kuɗi na ce gashi, ya ce Allah sauƙi. Ya ce baba ai ba mu biya ka ba, mun ɗauko ka sau dubu na saboda aikin da kuke mana. To muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai kuma marar lafiya wanda yake kuma dan uwana ne, kanina ne a nan Ƙofar Ruwa, Alhaji Jamilu Ƙofar Ruwa. Ɗazu na je na duba shi yana kwance a ɗaki, amma daga gefensa ga Arewa Rediyo ya kamo. Ya ce duk da ina kwance wannan bai hana da na je ku. Wannan yana nuna irin yanayin yadda al'umma gabaki ɗaya suka yi amanna da wannan shiri na Mu Tattauna. Babu wanda za mu yi godiya sai Allah da kuma su al'umma da suka yadda wannan shiri, kamar yadda suka sha bayani suka ce jami'a ce mai zaman kanta. In na ce ba haka ba ne, su ce a'a. To muna godiya ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci da muke cikin wannan shiri. Kuma mutane da yawa sun ce a gaida ki, irin su Nura Kurfi. Ya ma ce zai kawo mana ziyara kafa da kafa gobe da shi da Alhaji Ado Ashana dan a gaida mu. Muna godiya, Allah ba su ikon zuwa, sai mun gan su gobe. DJ, gashi mun shigo cikin wannan shiri gadan gadan. Menene abin da muke ciki a yanzu?
Ta cikin shirin cikin mako yau Laraba, mun kusa mun ci rabin tafiya jiya.
A'a, eh, wacce a ciki?
Ka san sau huɗu muke yi a mako. To jiya Talata rana ta biyu.
Kwarai, yau
kuma Laraba rana ta uku. Kuma a cikin battata mu ta yau za mu kalli batun majalisu na ƙasar nan, inda al'ummar Najeriya suke tofa albarkacin bakinsu game da rahotanni da suka tabbatar da cewar yanzu haka a hukumance ana shirin yi wa 'yan majalisun ƙasar nan wani tagomashi na musamman wanda aka yi masa lakabi da tagomashin aiki, domin su ji daɗin gabatar da al'amuransu na zauren majalisa a matsayinsu na masu gabatar da dokoki na ƙasa. 'Yan majalisun za su rabauta da motoci, ba kawai motoci ba, motoci na alfarma wanda za su dace da kujerunsu a matsayinsu na wakilan al'umma. Wannan ya jawo cece kuce da kace na ce. Allah ya amfana kai, Allah ya kyauta. Daga bakunan 'yan Najeriya da suke ganin cewar ko da ke dai ba sabon abu ba ne a ta'adar majalisar yi wa mambobinta irin wannan kaɓaki. To amma dai ya kamata a duba yanayin da ƙasar take ciki.
Kwarai da gaske.
Wanda ya wuce a ce an fito bainan nasi har irin wannan rabo ane masa biki ana shelarsa duniya ta shaida. To Babash, wa me za ka ce a kujerarka ta fashin baki game da wannan al'amari?
To ni gaskiya a yadda nake kallon abu, lokacin da aka bullo da wannan sabon kabaki kamar yadda kika kira shi, na tunanin a kyautata 'yan majalisu waɗanda muke da su a ƙasar nan, Kuma na tabbata wannan kabaki gida biyu zai fada, kowanne akwai nasa kabaki. Kin san kabaki in aka ga dama ba ɗaya kawai yake yi ba, za a yi shi a sake yin wani. To kabakin nan na tabbata dai tun aka ce 'yan majalisu, ai gaba ɗaya ake nufi, majalisar dokoki
da ta wakilai
da majalisar dattijai. To idan muka duba a nan, ni kullum abin da yake bani tashin hankali da tunani, a lokacin da ya kamata mu yi namijin ƙoƙari a demokradiyyance, mu ɗauki madubin dubarudu mu kalli kanmu, mu ga shin a tafiyar demokradiyya Najeriya a matsayin ta babbar ƙasa a cikin Afirka, in an ce ta ɗora tunani ko kuma irin ayyukan demokradiyya da yadda muke gudanar da shi a sikeli irin na hisabi, mu kalli kanmu, mu nuna wa duniya cewa karanmu ya kai tsaiko ta kowace irin fuska. Duniya ta kalli yadda ake demokradiyya, ta yadda ake samun romanta da kuma irin ayyuka da bauta da ya kamata wakilan al'umma su. Yanzu idan ka ce musu bayan al'umma ne, wani sai ya ce ka faɗi wata kalma mara kyau.
Ya za ka kaskanta shi haka?
To amma kuma ba kaskantarwa ba ce ba. Ai dama shi mai mulki shi servant ne na al'umma, bawan al'umma ne a tsarin yadda gwamnati take. Kuma kullum idan na ji irin waɗannan abubuwan, nakan tuna baya, nakan duba inda demokradiyya ta yi shura da inda a duniya aka yi mulki irin na demokradiyya, DJ.
Amma wannan zancen bautar kamar yanzu yana da kusan ma'ana ce guda biyu. Da abinda muka sani shine cewar aka ce wane bawan wane ne.
Eh, ba irin wancan na cinikin bayi ba.
Me ana nufin, literally ana nufin bana hadimin wane ne, shine mai masa hidima
kaza. Mai masa hidima ƙwarai da gaske. Ba kuma tun wancan, kin san yana ma da fassara da yawa, saboda in ka ɗauko tun wancan shekara da shekaru, idan aka ce maka bawa ne kai, kin saka akwai bawan sarki.
Haka.
Sannan kuma akwai bayi waɗanda aka tafi da su, aka sai da su a ƙasashe na duniya, suka zauna a ƙarƙashin bautar waɗansu mutane. To kuma in aka ce bawa, kai da kake wa mutane ayyuka wanda yake a matsayinka na shugaba, a yadda ka'ida a demokradiyyancin aka kalli fassarar irin wannan bautar, aikin ji akan ce kada mu da shugabanninmu a ce ana abun nan da ake cewa master servant relationship da ake faɗa, ya kasance mu al'umma mu ne bayi, waɗancan su ne iyayen gida da muke bauta. Amma a demokradiyyance abin da ake nufi da su zama bayi, su zama wanda alhakin ɗaukan nauyin jagoranta al'umma da yi musu abin da al'umma suke so. A demokradiyya a nan bautar ta fito, kuma ita muke magana.
To ita wannan demokradiyyar wadda take zuwa da abubuwa, ya zan ce contextual.
Eh, yadda yake in ya zo a cikin yanayin babin tsarin da ya zo.
Babin tsarin da ya zo. Wasu suna ganin cewar abinda demokradiyyar take faɗa daban, abinda demokradiyyar take aiwatarwa daban.
abinda ake Kuma a context irin namu, a babi irin namu, mu irin ƙasashe masu tasowa.
Yanzu misali, ita demokradiyya, an ce ita demokradiyya wani tsari ne na mutane saboda mutane domin mutane.
Kwarai da gaske, haka Lincoln ya fassara ta. Abraham Lincoln, shugaban America na shekarun 1865, shi ya faɗi wannan.
To amma yanzu kamar demokradiyya ake yi wa mutane akan mutane.
A doron ma, eh, banda akan ka, a gadon bayan doron ka ma za ka iya cewa.
Ya ta juye?
Eh, yawa, abin da ya sa ta juye, su can akan irin yanayin yadda aka ɗora ta, shugabanni idan aka ce al'umma ta zaɓe su, DJ, kullum ƙoƙari da suke su ga al'umma su ba su koka ba. Duk wasu abubuwa da suka shafi rayuwa, ababen more rayuwa, kawo dokoki da za su inganta rayuwa, ɗaukar matakan kare rayuwa da kayayyaki, yin duk wani abu da shugabanka ko wakilanka zai yadda ya kai bantansa. Mun taɓa kafa hujja da wani sanata da aka yi a Amurka, Sanata John Tower. Tun yana jajayen sawun sai shiga United States Senate.
Shekararsa 60 daidai a Senate. Amma da ya zo ciwon ajali ya kama shi, irin brain tumor ɗin nan, sankarar ƙwaƙwalwa ta kama shi. ‘Ya'yansa guda biyu ya kira da makotansa da abokansa na siyasa da abokan hulɗarsa. Ya ce ciwon da nake alamu duk sun nuna ba zan tashi ba, amma ina so in bar wasiya a gaban shaidu da abokaina na siyasa da kuma ‘ya'yana guda biyu. Ina so in shaida muku ku ‘ya'yan nawa, in ji Towa, ku tabbatar da cewa zan mutu ban bar muku kowace irin dukiya a bankin Amurka ba, amma na mutu zan mutu in ban muku alfahari. Na yi wa ƙasa ta aiki shekaru 60, na kare muradin ƙasa ta a kowane fanni, na ba da gudunmawa ta wajen inganta buƙatun ƙasa, al'umma ta na yi musu abin da suke so, za su daɗe suna tuna da ni. Ya ce amma ban bar muku kwandala ba irin ta Amurka. Wannan ya ce shi ne abin da zan yi alfahari. To idan muka duba yanzu maganar motocin nan da ake DJ, kafin mu kai maganar motocin nan, ni na ɗauka duk wani wanda yake cikin majalisa, ko da an kawo batun maganar ga wani kaɓaki da aka ɗauko domin tallafa muku ku yi aikin ku na gari, ni nake za su tambaye kansu su ce kafin mu yadda da kaɓakin nan, mu kalli mu a matsayin mu na wakilan jama'a, ya al'ummar mu take, wani irin abu muke da shi muka riƙa a matsayin hujja da za a yi 50-50. Kowace irin dama aka bamu, mu duba irin damar da muka basu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuma a'a, abun nan ne da ake cewa ta gina bata shiga ba. Saboda haka in suka tsaya su kalli kansu, kuma inda za su fito a duniya su faɗa a gaban kowa, wakilan al'umma ne. Muna da 'yan majalisu 360, muna da 'yan majalisu dattijai 108. A zo a zauna a zauren majalisa a yi abin ƙarara kowa ya gani. Kafin su amince da tagomashin nan, su kalli kansu tukun, yadda muke tafiyar da al'amuranmu da kare haƙƙi da muradun al'umma da bijirowa da tsare-tsare na wanda demokradiyya za ta yi da ta amsa sunanta, duba da irin halin da 'yan Najeriya suke ciki. A'a, halin da 'yan Najeriya suke ciki a hali na yanzu, mun yi rawar da za mu taka ba tare da an ga wallan mu cewa ta fannin mu yadda constitutional responsibility ɗinmu, iko da muke da shi a tsarin mulki, mun yi abin da ya kamata a yi wanda su ma al'umma za su iya cewa kaɓakin nan da ake so a yi mana, mun cancanci a yi mana kaɓakin. Su tambayi kansu, su yi muhawara a junansu, su gabatar da cikakken bayani wanda al'umma za su gane. Su kuma ɗauki wani abu guda: halin da 'yan Najeriya suke ciki yau, idan kika dubi irin abin da muke ciki, wahalar rayuwa, tsadar rayuwa, hauhawar farashin kayayyaki, rashin kayan masarufi, halin da ake ciki ta fannin man fetur da ake sha, yadda al'umma suke sha wajen sufuri da sauransu, tsadar kayayyaki wadda ba ta da kan gado, duk wani ƙoƙari da muke nema mu yi domin mu kai bantanmu, duk mun cika alkawarin mu ta wannan fannin yadda al'umma ba za su koka ba, sannan mu kalli kabakin.
Za mu dawo mu dora a cikin wannan batu na kabaki. Yaya kake ganin za a ce wanda ike cin moro, alhali shi yake yin dokar da yake cin moro, zai ce a'a ga unguwan da ake masa haku?